Sa'a, kin ga idan haka za a yi rayuwar nan, a ce za a rufe hanya ga azumi za a fara, musamman mu direbobi, to muna cikin bala'i.
Wallahi malam, ni ba na so ka dogara da al'amarin nan haka. A yi haƙuri a ɗauki ƙaddarar da Allah ya ɗora mana. Kar ka sa zuciyarka akan cewa za ka tsaya akan wannan magana a haka.
Ai ba na ce ba wai raina ne ba, ina gaya miki ai za a shiga wani hali ne, saboda ina za ka to me za ka ci?
Yanzu dai kaga abin da nake so da kai, muna da guntun kayan abinci. Kuma abincin da muke da shi ba mai yawa ba ne. Kuma ya kamata a ce mun samu ɗan sakakke a cikin gidan nan. Ina da ƴan kuɗaɗe na, ka kawo wani abu in shirya gobe in je kasuwa. A'a, wace irin magana kake haka?
A'a, na taro hannuna ne, dan abin da kika samu ɗin ki tarfa mun, ni kuma Allah kwame in yi shiru abina.
To malam, haka za mu yi ta zama kenan?
To ina na ga kuɗin da zan kuma an rufe hanya, ina zan je in samo kuɗin? Ni ba ni da shi aji, ban kuma ba wani ajiya ba. Kin fi kowa sani fa.
Kai, wannan al'amari sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma dai a gaskiya ana cikin wani hali.
Idan fa haka za a zauna, Allah ina gaya miki wata ran azumi ɗore za mu yi shi. Allah ko ɗore za a yi. Dan ba mu ne abun ji ba, wasu suna nan ba su kai mu ba.
Haka ne.
To mu asirin ma rufe yake akan wasu.
Amma malam ɗore?
Wallahi ɗore za a yi.
Ka Allah ka fidda mu daga cikin wannan masifa.
Amin.
Mm.
Amin.
Wani irin rayuwa ake ciki saboda Allah. Ka zo ka gama sana'ar taka ba baka samu komai komai ba. Wani wace irin rayuwa ce? Salamu alaikum kulu. Ina nan ina ta faɗa kula akan ganin watan nan. Yanzu ga shi ƙarfe 10 ba a ga wata ba. To kin ga ina ganin cewa azumin nan mai yiwuwa sai gobe za a tashi da shi.
Yanzu na aka gama sanarwa a gidan rediyo an ga wata.
An ga wata kulu?
Eh, ƙwarai.
To yanzu kulu naman jikinmu za mu yanka mu sahur ɗin da shi ko kwa?
To ko ba mu yanki naman jikinmu ba dai mai gida, tunda dai an ga wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu sai dai na koma in je in nemo mana abin da za mu yi sahur da shi. Mu dai yi azumin mu tashi da bara in dawo.
Allah ya tsare.
Amin.
Yaya, ka bani kuɗi, baka bani kuɗi ba kuma ka fita ka gama sayayya.
To in banda abinka, in na samu kuɗin nan ai zan baka. Yau nake siyayya a shagon naku?
To ni gaskiya ba zan yadda ba. Gaskiya kawai ka bani kuɗi na. Gaskiya ba zan yadda ba, ka bani kuɗi na.
Kai kuwa alga mata malam, ka san cewa fa shekara 5 ina siyayya a shagon nan. Me zai kai ka haka ka wannan ɗina?
To da hakan nake gobe zan kawo kaya ku gani na kasa har ku saya, ni kawai kuɗi na zaka bani.
Kai mun haƙuri.
Gaskiya ba zan haƙura ba.
Kai mun wannan lamarin.
Ba zan haƙura fa da wannan bashin.
Wa alaikum salam.
Me yake faruwa ne?
Alga mata malam, wallahi na mashi ciniki ne. Sai na taho na ce in na samu kuɗin zan bashi. Naira 1,400. To kuma shine ya biyo ni, lalle sai in bashi kaya.
Kawai ka bani kuɗi na.
Yanzu ka yi haƙuri, zan biya ka kuɗin.
Kai za ka biya ni fa.
Na gode.
Eh, zan biya.
Na gode, Allah saka da alheri.
Insha Allah zan biya.
1,400 ne fa. A hannunka zan karɓa fa.
Zan biya.
Allah saka da alheri. Na gode alga mata malam. Na gode.
A kai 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 dashi. Kai. Allah sauke maka.
Sa'idinawa.
Eh, kai dama.
Ba yanda za a yi mutum ya keɓe zai sirri sai a riƙa yawace yawace ana duba shi.
Ayi. La ilaha illa. Kada kuma kake sa bakin ka. An sanar kowa an ga wata, duk kowa bakin shi da azumi.
Kai da akan batun magana ganin wata ne ka zo kake sa kake nema in kware ka sa ni in kware ina tari ƙarshe a zo a ce za a killace ni.
Munafiki. Kware mana. Eh.
Tunda ba so kuke ganin nake yawace yawace ba, kuma dama ina son ganin ka. Kaga makwataka nan tamu ni da kai fa gaskiya akwai matsala. Kwata ka jono kwata a jikin katangar gidana tana neman fa ta kada mun katanga fa.
Ka gama.
Alhaji Madugu, ya kamata fa a san haƙƙin makwataka.
To ka gama. Ba wannan magana nake maka ba. Magana nake maka an ga wata, kowa ya tashi da azumi a bakinsa. Wannan wata sai dai kwana 30 cap. Kowa ya sani dole ma a ce kan gan shi duk duniya. Amma kai ka zo ka ɗauko baka hula ka sa akan ka zo bayan gida ka ciko kwanon ci kada dudulan ruwa a bakinka. Kai tur kai was Allah kuma sauƙi kan ƙara ganin ka ɗauki ruwa ka sha wallahi kan ƙara.
Amma ku da kuke yawan zuwa birnin nan ku kuka ce an ce a riƙa yawan wanke hannu.
Eh,
Saboda haka in na wanke hannu ni gidana ba daɓe ba ne ba, tsotsewa ƙasa za ta yi. Amma kwatan nan za ta zama da katanga ka kiyayen wallahi Alhaji Madugu.
ina dai gaya maka magana an ga wata ni a nan nake. Eh, duk mai ƙaunanka Ya ƙaunaci gidan da zaka koma a lahira ya tanada maka mai kyau.
Ni kuma ina gaya maka.
Wannan ba zai kai ko ina ba.
Au, shi yasa kake so ka karya min katanga gidana ta nan duniya?
Shi yasa baka ramewa.
A nan duniya ma ana nema a zo min da katanga? Yaushe har za a ce ana mun shirin wani gidan lahira?
Idan kana sa baki, idan ba kwala maka wannan, duk abin da za a yi sai na kwala maka wannan wallahi. Duk abin da za mu yi. An yi wa musulunci aiki.
Wai kai wai
Ni ne.
Madugu, wai me kake nufi da ni ne?
Gandai kawai.
Ni ba gande ba ne ba.
Kai gandai ne, baban gandaye. Duk inda daga gandai sai na ɗaga shi.
Kai kuma ba baban gande ba ne kai. Kai dan azarbabi ne.
Eh, yan bakin ciki.
A mu ɗan ta nuna ne. Ka fi shekara 40 baka gan shi ba. Amma ku kun fi kowa cewar da an ce an ga wata ku ce ku za ku ɗauka.
Eh, haka aka ce.
Mu sai mun gan shi tar.
A ce an ga wata, ƙato da kai, ƙato kirkeme da kai. Ka zo da ci kwata.
Mu sai mun gani. Wallahi sai mun gan shi tar. Yawwa, wannan yayi.
Ina sa ka haka? Ko gama karyawa ba kai ba, kana son fita.
Wannan makocin na wallahi sai na yi maganin shi. Ƙara in je in toshe kwatar. Maimakon ruwan ya zo ya riƙa nema ya ɓata mana katanga, to koma menene ya samu gidan shi ya samu.
Kai haƙuri. Ni ma wannan kwatan wallahi tallahi ta ishe ni. Amma dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Gaskiya ba zan iya haƙura ba, saboda na daɗe ina gaya masa, na fa daɗe ina gaya mai. Raina ya raina ni ne.
Kai haƙuri. Ai abin da zaka duba.
Irin wa'annan masu kuɗin da yake gani mu ne maganin su.
Kai haƙuri mai gida.
A nan fa kina ganin irin abin da ya aiko min. Ni zai aiko irin wannan abin?
Haka ne, amma kai haƙuri dan Allah.
Ya haƙuri, ina zuwa, bari ki ga abin da zan.
Abin da nake da ke yanzu, ba na zo in zauna ban da na shigo wurin nan. A je a kinkimo dawan nan. Ku juya a kai musu tun da wuri a riba maƙota. Saboda maƙoci na kusa kar a wuce shafa raba masa. Don kin san wani sai sun yi surbe. Wanda kuma suka san sirrin da ba sai an yi surbe ba. Su bar shi su samu shan ruwa yau.
Yanzu dan Allah dan Annabi Alhaji, ka rasa abin da zaka ba maƙota sai dawa. Saboda Allah da watan azumin nan guda.
Ita ya duk ki ga mu wanda ya kamar ni a nan gurin.
Gaskiya Alhaji bai kamata ba. Ta yaya za ka ce a ɗibi dawa a rarrabawa maƙwabta a cikin watan azumin nan? Da mu muke cin dawa cikin watan azumin nan, ya za ka ci? Gaskiya bai kamata ba.
Ko ku je ku yi, in kun samu wanda ya fi ni kusa ya yi.
Amma ba ta muka kai ba.
Wallahi sai ɓoye da wallahi ku matsa mun sai ɓoye da in hana su kan.
Alhaji, dan Allah dan Annabi kai koyi da yarinyar nan Sa'a, maƙociyar nan tamu.
In ce babu.
Wallahi duk unguwan nan gaba ɗaya shinkafa, taliya, man kuli-kuli, manja, magi, wallahi duk haka ta rinka bi tana rabawa mutanen unguwan nan. Amma kai sai ka buge ka ce za ka ba da dawa da gero.
In na hana kuma magana kuna yi mun magana. Da me kuke hana da ita? Sa'a ta ce? Tun muna yan haka haka muke ganin ta. Yadda take na haka take.
To kai me yasa to ba za ka bi sahunta ba?
Tun ina yaro haka na ganta.
Kaga Alhaji, zuciya zuciya ce.
Kai wani magana.
Kai dai zuciyarka ce, kai dai ka ba da abin da ranka yake so, ita kuma zuciyarta ta daɗaɗa wa mutum abin da yake so.
Ba ni zuciya zai. Oh. Oh. Eh. To ni ki daina haɗa da ita. Na gaya maki ki daina haɗa da ita. Ta fi ƙarfin kowa.
Yawwa, ƙara toshe ta. San ruwan ya daina towa nan. A, Hajjaju, barka da fitowa Hajiya.
Sannu da aiki. Barka ka dai.
Lafiya alhamdulillah.
Ina gajiya.
Hajiya na ga sako.
Ya ƙoƙari la ba komai wannan yi wa kai ne.
Wallahi ina cewa zan je in yi godiya.
Allah ba komai. Me kake yi haka ga yaran kwata da rana tsaki?
Ai Hajiya wannan makocin na Madugu yana da matsala. Ruwan gidan shi idan aka koro ne ma yake zo mu da katanga. To ƙara in toshe yanda ruwan zai riƙa komawa gidan shi.
A'a, bai dace.
Can ya ƙarata. Koma mai.
A'a, haba a wata na Ramadan, watan neman alfarma bai kamata ba kar a yi.
Hajiya a ce ayi haƙuri in banda dai ku in kun yi magana.
A yi haƙuri, a yi haƙuri.
Bai kamata amma Hajiya a yi haƙuri kuwa.
A yi haƙuri, a yi haƙuri da Allah. Bai dace ba gashi wannan.
To Hajiya Allah Hajiya ikon Allah.
Allah riƙe. Yawwa.
To ai Hajiya wannan wahala yau ta gobe.
Ba komai, ba komai.
Allah ya saka da alheri. Na gode fa Hajiya.
Amin, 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 amin.
A dawo lafiya.
Yawwa da Allah an ka samu lokaci ka je ofis ka same ni.
In Allah yadda. A'a na gode. Allah da ke lafiya Hajiya. Haba. Irin wannan makota in kana tare da su me zai sa ka shiga kaka na kai? To.